Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A babban makasudin wannan taro namu wanda muke gabatarwa a yau ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu, wato Hasken Jama'a Yamma ko kuma Hasken Al'ummar Yamma Kwankwasiya. Mun gabatar da wannan taro ne domin mu yi kiranye ga mai girma tsohon ɗan majalisa karo biyu, jagora a wannan tafiya, Baba Mai Gonar Ofa. Kaga jiya, kaga shekaran jiya, kaga yau, kuma insha Allah za ka ga gobe, Alhaji Hamza Sule Mai Fata. Ka fitar da waɗannan jama'a na wannan mazaɓu namu guda huɗu wanda suka haɗa da Ƙauƙau, Were, Kyalli da Ɗan Zabuwa. Mun haɗa wannan gagarumin taro ne domin mu miƙa kukanmu da baranmu a wajen wannan bawan Allah da ya aiki kukan al'umma, ya fito ya tsaya takarar kujerar majalisar ƙaramar hukumar Bichi, saboda muna ga wannan ita ce mafita ga al'ummar Kano a Bichi ta Yamma da kuma al'ummar Bichi gaba ɗaya. To yana cikin gabatar da taro sai ga Alhaji Ibrahim Uba, shi ma ya samu halarta wannan wuri. Alhaji Ibrahim ne maka barka da zuwa. To saboda haka muka zauna mu mazaɓu na guda hudun nan, da mai taro, da mai sisi, da mai kwabo, da mai abin hawa, da mai abin da za a sha, da mai shawara ma ta gari. Muka tattara abin da muka tattara domin mu biyo mu kira wannan bawan Allah ya fito ya yi mana wannan takara ta shugabancin kamar hukumar Bichi. Saboda haka ina kira da babban murya, duk wanda ya halarci wannan taro, duk wanda ka gaishe nan wajen wannan taro, masoyin Alhaji Hamza Sule Mai Fata ne. Ko akwai wanda ba masoyin shi ba nan? Da Allah yana so a bani haɗin kai, wanda duk ya san masoyin Alhaji Hamza ne ya ɗaga hannun shi a nan wurin. To jama'a, kowa ya tabbata duk wanda ya zo nan wurin masoyin Alhaji Hamza Sule Mai Fata ne. Saboda haka muna kira ga wannan bawan Allah da ya amsa kiran al'umma, ya fito wannan takara ta shugabancin karamar hukumar Bichi, domin ita ce mafita a gare mu ga dukkan al'ummar karamar hukumar Bichi. Saboda haka zan yi amfani da wannan dama in gode wa mutane, musamman na yamma da Bichi, wato mazaɓar Ƙauƙau da mazaɓar Waire da mazaɓar Kyalli da mu kuma masu masaukin baƙi mazaɓar Ɗan Zabuwa, bisa namijin ƙoƙari da aka yi wajen tattara abubuwan da aka zo aka gabatar da wannan taro. Jama'a ne suka tattara, musamman matasa da manyan masu hali a cikinmu, tun daga can Ƙauƙau zuwa Kyalli zuwa Waire da nan Ɗan Zabuwa, wallahi ba wanda bai bada gudunmuwar shi ba. Saboda haka muna muku godiya matuƙa, muna fatan Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya mana jagoranci a wannan tafiya, Allah ya sa wannan bawan Allah ya amsa wannan kira da muke mishi. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, to muna ciki dai jama'a, sai su ma manyan baƙi wasu suke ta zuwa, to amma dai za mu ci gaba da gabatar da wannan taro namu. Saboda haka muna godiya, Ubangiji Allah ya sa wanda kowa zo gurin lafiya, Allah ya mai da shi gida lafiya. Zan yi amfani da wannan dama in gode wasu mutane musamman waɗanda suka taimaka mana domin gabatar da wannan taro. Ba sai na ambaci suna ba, amma duk wani ɗan jam'iyyar Kwankwasiya NNPP wanda yake a mazaɓin nan guda huɗu, wallahi tallahi ya ba da gudunmawa 100% domin assasa wannan taro. Saboda haka muna yi muku godiya, muna yi muku godiya, muna yi muku godiya. Allah ya saka muku da alkhairi. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba zan dakata a nan. Ubangiji Allah ya sa da muka tara wannan taron lafiya, Allah ya sa mu yi shi lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Jama'a, assalamu alaikum.